Taimaka mana da sadaka don Allah, za mu sai abinci.
Kin dame ni a taimaka da sadaka da sadaka. Ku kaɗai ne ba ku ci abinci ba, ni ba abin da na ci tun safe da na fito, tun da na zo game nake a waya.
Duk macen da ta ce jikinta za ta siyar ta samu kuɗi, to kuwa haka jikin zai ƙare ya batta bata tsinana wa kanta komai ba.
Lallai shedan da jama'arsa sun samu ɗaurin gindi.
Kawai dai ka ce min ka kullo zaka tafi neman matanka, shi yasa zaka fake da ofis, saboda an san ofis wuri ne na nema.
Cincirin bisa taron mutanen banza sun tankaɗe sun fito da iskar mabiya shedan, suna gudanar da karuwancinsu cikin wata sabuwar siga kamar haka mai taken Ƙona Gari 2020.
Wajen nan mun shirya shi ne don a zubar da galan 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 ba adadi. Haka akwai babban mawaƙi da muka gayyato wajen nan da zai kaɗa mana mu sakata wala a wajen nan.
An fara 'yan mata, Shaku dance for me ge 'yan mata, AKA an fara 'yan mata. An fara ga 'yan mata an jera, bit ɗin ya ƙare na ƙara, baitota na najera, mata na rawa kuma mun tara. Abdul Zifa na garin Kedi da abokai na duka mun gane, waƙar mun yi daidai ne, gayoyin dai kun gane, taka rawa kuma an fara.
So nake duk wata shedaniya da kika sani a garin nan ya kasance tana tare da ni.
Kin taɓa yin kisa?
Wallahi bai ban taɓa yi ba.
Ba za ki mun magana ba, mutum da yake ta kashe?
Mutum ɗaya ne kawai.
Ni ma Allah zai saka min, domin in na shirya ban alheri ke kuma sai ki riƙa zargina.
Usaini Ali Media Production su suka yi zafarinsa da tallafin ɗaukar nauyin shirin Hamza Tijjani Sharfaɗi. Ƙona Gari 2020.
Saboda haka ne yasa nake so a canza sunana Mariya Gama Gari na kuma Ƙona Gari.
Kuna saurara kuwa ko?
Nawa ne farashin naki?
500,000.
500,000 kawai? Ko da dashboard. Me gaskiya al'amarin wannan kashe-kashe da ake yawan yi?
An daki juji, an kwaciwo aman gwazarma, sun sane waya, sun doke, sun buge, sun yi awon gaba da mota. Suwaye haka?
Allah, menene sunan ki ne?
Gillo.
Gillo, wannan wani suna ne wannan?
Ga gillo a cikin jaka, bari in ɗauko maka gillo ka gani a jaka.
Ya zamba da ƙarya, ya gudanar da ƙarya cikin fasaha mai abuwa ta tsatsefe shirin da tacewarsa AU Usman, mashirin shirin shiryawar Mustapha Yalo.
Mu bige mutum ko wani abu, mu ƙwace kuɗinsa, mu ƙara gaba, mu je mu harkar da yake gaban mu ba tare da mun kashe shi ba.
Wannan mai sauƙi ne, sa a ranki kamar an yi an gama.
Sun yamutsa hazan garin, sun tashi hankalin kowa cikin wata sabuwar sigar karuwanci. Su wane ne?
Ta haka ne kawai za mu samu damar biyan bukatu.
Kalle shi shirin sunansa Ƙona Gari 2020.
Oh, daman ke mata aure ce?
Ba da umarnin shirin Usaini Ali Muhammad. Ƙona Gari 2020. Ƙona Gari 20.
Shi wannan waye? Na kama akwai fahimtar juna tsakaninki da shi.
Ismail kenan. Dan uwana ne, yana ji da ni. Ni ma ina son shi saboda kulawar da yake a gare ni.
Ban shirya niyyar yi wa Sa'a aure ba a yanzu.
Kishi kwannafin kumallon mata cikin wata sabuwar Hausa. Ta daki jujin shirin, ta sauya taswirar mijin nata. Taken labarin shirin yana zuwar muku da sunan jarumar shirin. Sa'adatu, Sa'adatu.
Ya kamata ce an san abin da ake ciki.
Yadda ka kawai muke nema, ba wani abu ba.
Magana ta ƙare, mu kawai lokaci muke jira.
Allah da yaro ne kai da ina zuwa kife kazan da tafi.
Kwana bin nan wallahi duk ya sururuce.
Usaini Ali Film Production su suka yi jigilin shirin. Sa'adatu.
Anya kana ganin ba matsala?
Idan ka dakata wannan yarinya ci ne da ita kamar gara, sai ta cinye abincin gidan nan gaba ɗaya da aka dafa.
Sa'adatu ta koyi sa'a cikin lakabin sunan nata, wani ya karɓi ƙaddarar tata.
Allahu kai ne maganin musiba, da masu kin ka rabu kai azaba, kai ne mai magani ya jalla rabba, baiwar ka ce na.
Durkusa da tuba, tsafi asiri ko an sa a kulluba, in baka so ba ba abin da za ya faru. Sa'adatu ni na yi nadama, dama a ce ban zo duniya ba.
Sa'adatu.
Za ku bar mana ita a nan? Za ta yi wata.
Ta ce labarin Usaini Ali Muhammad, ɗaukar nauyin shirin Mus'ab Nasir.
Idan aka bar yan nan a gidan nan, Allah kaɗai sun abin da zai faru.
Jaraba ya wuce wanke wanke da sharan gidan ubanki. Aure babu bincike babu tambaya, kai ma maganin ka kenan.
Sun baza komarta, sun sa ta cikin ƙaƙa na kayi cikin wata muguwar rayuwa.
Wallahi baba ban faɗa ba, shi ne ya zo da kansa a matsayin master mu.
Da busu-busu cikin idanun nasa ya ɗauki ƙudurin son zuciyar wata, yana gudanar da kama karya.
To daga yau ta yi kai, ba ke ba makarantar.
Mataimakin mai shiryawar shirin Sa'adatu Abba Kamfa, mataimakin mai bada umarnin shirin Kamsu Sumat.
Baka tunanin wani abu zai iya biyo baya?
Kar ki bari wani ya ji a waje.
Shin haka ne ko yaya abu yake?
Ya tabbata ashe neman ta kake yi.
Saurara! Wannan kalmar na gaji da jifa na.
Ya ɗauki ƙudurin gano makasudin sa ta cikin jefin halin ƙaƙa na kayi. Wane ne haka? Mashirin shirin shiryawar Sa'adatu Usaini Abbati Mai Rake.
Gaskiya wannan abun naki ya fara canza mun ka.
In ma ya miki magana ki nuna a'a ba gaskiya ba ne ba.
Babu ranar da za ta tsira ta faɗi ba miki addu'a ba.
Ba da umarnin shirin Usaini Ali Muhammad. Lema shi ka kalle shi, sunansa Sa'adatu.
Ya tashi. Na zo ne ke fito mata gida na ce.
Sa'adatu sa'ar mata.
Sunana Tahir. Babban abin ma da ya fi min daɗi shine yadda suka gaya min cewa kaf girman anguwan nan.
Yanzu dai ka zo ne za ka kwana in dakatar da kwastomomi na, ko kuma ka zo ne ka ɗan ɓata dare ka tafi?
Ina so ki sa a ranki, ina matuƙar son ki.
Ai kuwa gashi Anti Jamilan ba ta nan da fita. Ni ma ina son ka, Tahir.
Wannan bai zama dalilin da zai sa ki takura min da waya idan ina ofis.
Daɗina da kai kulawa.
Na lura a cikin kwanakin nan tana yawan zuwa gidan nan akai-akai.
Za ka yi nadamar abin da kake aikatawa.
Zancen banza zancen wofi.
Don Allah ina so in je wani biki ne, shi ne nake so ki ara min wannan shoes ɗin nan.
Ke jahilar ina ce?
Ke saboda baki da mutunci zaki je kina yaya ɗani kina tallata a gurin ƙawayenki? Muguwa wacce ta ci amana ta.
Namiji da mace kamata kuma a irin wannan lokacin ki ce sai kin nemi jin alaƙar su.
Mugun miji yana nan tafe.
Ikon Allah, maza aka sani da jiran mata, amma wai mace ce take jiran namiji. Dan Allah yaya ka fito mu tafi. Yaya dan Allah ka fito mu tafi.
Matsala ta da ke gaggawa, sauri sauri, na rasa saurin me kike yi, Allah Allah kike yi kawai.
Ka san dai na yi latti a asibiti, so nake in saurin tafi asibitin.
Wai saurin da kike yi, shin asibitin kike so ki je ko kuma a'a sauri kike je ki je gurin kawar ki Rufaida?
Kamar ka sani. Wallahi ka san na yi kwana biyu ban je na ganta ba, so nake idan aka gama da ni a asibiti sai in je wurin su Rufaida.
Yanzu kika faɗi gaskiya. To ya kika gani?
Ka haɗu fa.
Ina ma ka gaya mu da ni masa yin shige irin naka.
Allah ko?
Yau ne.
Yanzu mu je dai, mu je dai.
Na ji gaba ki ɗaya kayi shiru, ba ka ko magana.
Ba komai wallahi. Wato mai kin san wani abu?
Sai ka faɗa.
Zamantakewa na da ke ne yake min daɗi sosai. Duk duniya babu abin da na fi so irin ki. Yanayin zamantakewar mu yana min daɗi saboda kullum ina kasancewa cikin farin ciki.
Ni da kaina ina bala'in son ka, ina ƙaunar ka. San da nake maka ba zai taɓa misaltuwa ba.
Yanzu burina kawai in ga kin haihu kin sauka lafiya, kuma zan so a ce ɗan da zaki haifa ko ƴar da zaki haifa yayi kama da ki.
Ba wani. Ni da je ana jin ka ce za ka ƙara aure?
Wa ni? A'a, wasa kawai nake miki. Ai ko da zan yi aure ba yanzu ba to. Sai na ga kin haifi 'ya'ya ɗai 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 guda uku. To a lokacin idan zan ƙara to, idan ma ba zan ƙara ba dai to.
Za ka ma ƙara. Ba dole ya ji da ni ba. Ke ma ai na san Umar yana ji da ke.
Ni? Umar yana can yana zumuɗin amaryar da zai mun sabuwa, kina cewa yana ji da ni.
Yaushe kuka yi auren da har ma zai miki kishiya? Naga ko haifuwan farko ma ba ku yi ba? Ni ko na gode wa Allah. Saboda ni Abdulmalik ya ce ba yanzu zai min kishiya ba. Sai na haifi uku a gidansa tukun. In ma zai yi ma kenan.
Ni mijina ya min alƙawari kan ya aure ni ba zai taɓa min kishiya ba. Amma magana nake muku yanzu kishiyoyi na har biyu, kuma ƙarshen wannan watan ta huɗu ma tana shigowa.
Ku yi haƙuri fa. Ni na miji ya bambanta da sauran mazaje.
Ai wannan kaɗan ne daga cikin halin mazan yanzu, musamman ma mazan wannan lokaci da ruwan ido ya musu yawa.
Haba ƙawata, ki daina yaban mijinki haka. Ko ba ki bace Humaira Usman, mata Abdulmalik Abdullahi, wanda aka ɗaura auren ku 17 ga watan 8, 2017 a unguwar Fagge, layin Wafa. A gida mai lamba 40 kusa da gidan zuma. Ko ba ki bace?
Ni ce, sai menene?
Ba na so na ƙara jikin yaba mijinki a gabana, domin idan kika kuma yaba mijinki, zan nuna miki kuskurenki.
Ke kin isa ki hana ni yabon mijina? Wallahi baki isa ki hana ni yabon mijina ba.
To wallahi tallahi kin jawa kanki zama da kishiya, kuma ba kowa bace kishiyarki illa ni. Zan shigo gidan mijinki nan ba da daɗewa ba a cikin wannan ƙarshen wata.
Karya kike, wallahi tallahi baki isa ki shigo gidana ba, ko da boka ko da malam, kin yi kaɗan ki shigo gidana wallahi.
Zan shigo gidan mijinki ba boka ba malam nan ba da daɗewa ba, sai kawai ta hanyar to.
Tuku kuma? Tuku! Dan Allah ku ya haƙuri.
Kin yi karya.
Haba dan Allah.
Boka ko malam wallahi na.
Mun zo haba likita ne fa.
Mun zo da Allah ku
Ba wai hayaniya muka zo.
Malik, yanzu za ka yi aure, shi ne za ka ɓoye mu.
Wai wane ne zo gaya miki cewa wai ni zan ƙara aure? Kin ga ƙwaƙƙwaran budurwa wannan ba ni da ita ba na tana har a ce wai akwai wacce zan aura.
Malik, mun haɗu da ita a asibiti. Ta gaya mun za ku yi aure da ita nan da ƙarshen wata.
A'a, wallahi ƙarya ta miki. Kawai dai ta yi miki ƙarya ne, amma wallahi ba gaskiya ba ne wannan magana. Babu wata wadda muke alƙawarin aure da ita.
Shi kenan Malik, tun da haka kace, na san duk abin da zai tabbatar mun da haka. Sai mun je nan da ƙarshen wata. In har baka yi aure ba shi ne zai tabbatar mun akan cewa zancen ta ba gaskiya ba ne.
Shikenan. Sai ki bari mu gani, Allah ya kai mu ƙarshen wata. Ba yau muna 3 ga wata ba? Sai ki jira ki gani idan ƙarshen watan ta yi na ƙara aure to. Na fa ina dai kan bakana da na gaya miki. Na riga na alƙawarin ba zan ƙara aure ba sai kin haifi ƴaƴa ɗaya ɗaya guda uku. To daga nan kuma in zan ƙara to kuma ya ne kuma to.
Shi kenan Malik, na yarda da kai saboda baka taɓa min karya ba.
Yanzu hankali ki ya kwanta? Allah tashi ki bani abincin ci.
Me zai hana ka yi wanka tukun sannan ka zo ka ci abinci?
Sai fi daɗi dai idan na ci abincin sai in je in yi wanka. Kin ga normal kenan.
Tugu, Tuggu ne tuggu.
To wallahi tallahi kin jawa kanki zama da kishi. Zan shigo gidan mijinki ba boka ba malam nan ba da daɗewa ba sai kawai ta hanyar tuku.
Abu tamkar wasa.
Amma wallahi kin bani mamaki. Akan wata ta yi miki kurarin banza da wofi, kuma sai ki ji tsoronta?
Ke din baki ganta ba ne, kuma baki ga a yanayin da take magana ba. Wallahi ko da ke ce sai kin ji wani abu a ranki.
To ai ko bari in gaya miki. Sai dai in daga jiya zuwa ƙarshen wata dama akwai wata ƙullalliya a ƙasa. Amma in ba don haka ba, daga jiya zuwa ƙarshen wata kuma a ce aure zai ƙullu? Ki yi tunani mana.
Wallahi ni ma haka da na yi tunani. Amma da na tambaye shi sai ya nuna min bai san ta ba.
Wallahi ƙawata, kuri ne kawai. Barazana take miki. Ƙawata, ki kwantar da hankalinki. Wallahi, wallahi babu wadda ta isa ta shigo miki gida. Don wannan kurarin banza ne da wofi kawai take miki. Amma bata isa ta shigo gidanki ba. Ta miƙe ƙafa. Ba a yi ta ba.
Kin san me? Wallahi tallahi ke baki ganta ba ne. Wallahi kyakkyawa ce. Son kowa, kin wanda ya rasa.
Ki manta kawai ƙawata. Wannan ba zai rasa nasaba da bin bokaye da malamai ba. Ke dai kawai ki ta addu'a. Allah zai fitar da ke. Kin san idan mutum yana addu'a, komai tsanani Allah yana kawo sauƙi. Amma ita bata isa ta yi miki komai ba.
Ko kaɗan. Kin san me ta ce min?
Sai kin faɗa.
Ta ce mun ba boka, ba malam. Wai ta hanyar tuwo za ta shigo gida.
Tuggu. Tuggu. Kwantar da hankalinki ƙawata. Ki manta kawai. Akwai mafita.
Mafita?
Mafita.
Menene mafita?
Tuggu.
Tuggu?
Tuggu.
Kawata kenan. Wallahi har kin ban dariya.
Dariya na baki? Kin gani je ki kawo min lemo.
Wallahi kin san wani abu. Dan Allah ki tsaya. Ni kin san yadda nake son mijina? Ba na son wata ta ƙwace min shi. Kuma kin san dai da kina dogara. Dan Allah da Annabi duk yadda zaki ki taimaka min, ki taimaka.
Ki kwantar da hankalinki. In dai ina nan. Wallahi ba ta isa ta shiga gidan nan ba.
Wallahi na ji daɗi, na gode. Kin san zaune bari ka miki abin sha.
Ah, sai kin faɗa?
To me zai sa ba za ka tafi a wannan watan ba?
Ba fa ni ba ne da tafiyar nan. Balantana in ce zan tafi a lokacin da na ga dama. Wai ma tukuna in tambaye ki. Menene yasa kike so lalle lalle in tafi a wannan watan?
Babu.
Ba zancen babu ba ne. Na gano duk abin da kike gudu.
Gaba ɗaya kin kasa nutsuwa ne, gaba ɗaya wancan yarinyar ta ɗaga miki hankali akan maganan da ba shi da asali. Ki cire wannan magana a ranki. Just free your mind.
Wallahi duk yadda na in cire wannan abu a cikin zuciyata, kasawa nake. Gani nake kamar da gaskiya zai kasance.
Ah, wannan maganan zancen banza ne, zancen wofi. Babu ita kuma ba za ta faru ba. Ke kaɗai nake so, da ke kaɗai zan zauna, da ke kaɗai zan rayu. Insha Allah wannan magana take faɗa ba mai yiwuwa ba ce. Ba wannan magana ne da Allah. Kin ji ko?
To shikenan. Za ka iya yin tafiya.
A'a, ba inda zan je kuma babu abin da zai faru.
Na san akwai tarin tambayoyi a bakinki. Abin ya baki mamaki ko? Ni ce dai Mufida, matar Abdulmalik, wacce ce miki alƙawari za ta shigo gidanki a rana mai kamata yau.
Wallahi asiri kika yi mishi.
Wallahi tallahi ban wa mijinki asiri ba. Hanya ɗaya na san na bi shine to. Zan baki labarin hanyoyin da na bi na shigo cikin gidanki, kuma zan baki labarin hanyoyin da zan bi ki fita ki bar min cikin gidan nan nan da kwana 30, saboda Abdulmalik mallaki na ne ni kaɗai.
Karya kike. Wallahi baki da tugun da kika isa har ki fitar da miji, ki fitar da ni a cikin gidan mijina Malik. Wallahi na yi miki alkawali. Zan fitar da ke nan da kwana 30.
To macen da bata iya hana ni shigowa cikin gidanta ba, ita take kirarin cewa za ta iya fitar da ni? To ki bari idan na baki labarin hanyar da na bi na shigo cikin gidanki, a nan ne za ki tabbatar da cewa ni da ke waye zai kori wani.
Tugu, tugu ne tugu, tugu.
Ka munafurce ni Malik. Ka ci amana ta. Ka yaudare ni. Da ka ɓoye mun maganar aurenka.
Mara ki haƙuri. Wallahi ni kaina ban san da wannan maganar auren ba. Kawai dai ya zo min ne bakatatan. Ko a mafarki Allah bai nuna min maganar auren nan ba. Ki haƙuri kawai, zan iya cewa dai kawai wannan auren ya zo ne bisa ƙaddara kawai.
Malik, wani irin kaddara. Malik, wani irin kaddara. Shi yasa Allah ya tona maka asiri. Ya haɗa ni da wanda za ka aura a asibiti. Ta faɗa mun gaskiya. Akan za ka aure ta nan da wata ɗaya.
Wato duk yadda na yi ƙoƙarin in fahimtar da ke ba lallai ba ne ki fahimta, ba za ki fahimce ni ba. Kawai dai abin da nake so daɗa gaya miki shine wannan maganar ƙaddara ce, ki yi haƙuri ba.
Malik, faɗa mun. Menene abun kaddara a ciki?
Ki yi haƙuri, zan sanar da ki.
Malik, ya sunanta?
Mafi da sani lawan.
Tugu ne tugu mai tugu bai daidai ba, tugu shi ne idan aka karama. Tugu, tugu, tugu ne tugu, tugu, tugu.
Hello? Rufaida? Sunanta Mufida Sani Lawan. Jibi ne ɗaurin auren. Ok, sai na ji ki.
Abu tamkar wasa ƙaramar magana gashi ta girma, mai zama a kujera shi yake Faɗa da mai tabarma in batun kishi ne, zuciya da rai suke shan fama. Tugunai magana ta daina aikata keta. Sabuwar magana ce ta fitowa za ya kashe ta. Gobara daga kogi.
Okay. Ta wannan hanyar ne kika yi salon naki tukun? Lalle kam. Wannan faɗan ni da ke ne. Ba na Malik ba ne. Ni kuma na yi miki alƙawari. Sai na nuna miki nawa tukun salo-salo. Salon nawa tukun. Bayan na gama nuna miki, daga ƙarshe sai in kora ki waje. Ki bani daga ni sai mijina a cikin gidan nan.
Kaga mijin mace biyu, na ga sai fari kake kana haske. Ko dai akwai wani sirri a cikin auren mata biyu?
Kenan kai ma ka gwada ka gani. Ka shiga, in ka shiga sai ka ji me ake ji a ciki, saboda duk abin da zan gaya ma ai ba za ka fahimta ba.
Allah ne.
A ƙwarai da gaske.
Wata ni abin da ya sa nake tsoron yau auri mata biyu, saboda gani nake kama problem za ka dinga samun tsoma masu ƙarfi wanda har za su wuce kayan mata biyu.
To wannan dama ai ba a rasa ba. To amma duk wannan ai baya hana a yi auren mata biyu. In dai kai san yadda za ka yi ka controlling gidanka, ina ga babu wani abin tashin hankali a ciki.
Haka ne Alhaji. Sai na ga to amma dai ina ganin abu na biyu shine ni ma wannan shawarar ta kai kamata in ɗauka ko na canza daga yanayin da nake ciki.
Ai kawai ka yi mata biyun kawai.
Ko?
Allah wallahi.
To Allah ya sa in yi dace irin naka.
A gaskiya ni dai alhamdulillah.
To ya ake ciki? Ya ofis?
Wallahi alhamdulillah ba.
Harkoki suna tafiya yadda ya kamata ko?
Gaskiya dai alhamdulillah. Ya naka gurin aiki?
To alhamdulillah. Sai godiya. Ka san sarkin naci yanzu zaka ji ta fara waya.
A weekend ɗin ma?
Eh wallahi. Ba ta so in ɗan motsa ko ina. Ni sai nake ganin kama ko mallake ni sai ne ko waye ko ba zan iya ƙara ba ma.
A to ai gwamma ta mallake ka. In ta mallake ka ai abin da ake so kenan ai.
Ah. Ango, eh mana. Na ga kalaman naka kasi tsauri da yawa ko? Anyway, sai ka fito.
Wala to shi kenan. Gode. Zan yi farin ciki idan kuka haɗa kanku kuka zauna lafiya. Ba zan so a ce wani gutsuru-tsuma ya faru tsakaninku ba. Musamman ke mai rake ce babba. Saboda haka ki riƙe matsayinki ta babba, ku zauna lafiya da ke da ƙanwarki. Ke kuwa Mufida a matsayinki ta ƙarama, ki ba ta girmanta, ku zauna lafiya. Ba so in ji wai wai yana faruwa a tsakaninku. Da Allah ku zauna lafiya don girman Allah.
Kar ka damu. Insha Allah za ka same mu da haɗin kai. Ai Mufida na ɗauke ta tamkar cikin mu ɗaya da ita.
Ai ni ma Humaira tamkar ciki ɗaya muka fito da ita, kuma ita yayata ce, don haka zan yi biyayya a gare ta.
Na ji daɗin waɗannan kalaman naku ƙwarai da gaske. Allah kuma ya muku albarka.
I love you so much, my husband.
I love you too, my darling angel.
Tugu ne tugu, tugu, tugu,
Ya kai kika fara ganin wannan tukunnawa?
0 over 0.
Okay? To shikenan. Bari in fara baki labarin yadda aka yi ne tugo na shigo.
Dakata. Rufi da Sani Lawa, mazauniyar Gwammaja, layin nan majalisu, wanda aka haife ta ran 12 ga watan 5, 1995.
Ya aka kika san haka?
Ba ma wannan ba ne zai baki mamaki. Sai na fara gaya miki irin tukun da kika yi kika shigo gidan nan. Malik ya kasance shi ne babban yaron mahaifinki, kuma ya kasance maraya ne. Lokacin da kika fara zuwa gidanku kika ga kalandar aure na ni da Malik. Saboda kin san asali na. Shi yasa kika zo wa babanki da wannan magana. Saboda mahaifinki sun damu da su ki fito da mijin aure. Amma hakan bai kasance ba. A lokacin da muka haɗu da ke, shi ne baki daman da har kika zo kika samu mahaifinki. Kika kawo mishi zance auren ki da Malik. Iyayenki kuma suka ɗauke ki suka ba da ke ga Malik. Ko ba haka ba?
Abba, dama yana neman wata alfarma a gare ka, kuma na san idan ka ji zai saka farin ciki sosai.
Wannan wace irin alfarma ce? Ki faɗa min ita, matuƙar ba ta fi ƙarfi na ba zan biya miki ita. Amma dai ki sani, a duniya yanzu abu ɗaya nake da buƙatar in ji kin zo min da shi wanda zai sa ni farin cikin da ban taɓa yi ba, shine ki ce min ga wanda kika fito kina so ki aure shi.
Abba, don Allah ina so ka ɗaura min aure daga nan zuwa ƙarshen watan nan.
Aure? To ai ni abin da ke jira da ke kenan. Ko yanzu, ko gobe, ko yaushe kika fito da shi, duk wanda kike so in Allah ya so ya yarda ko zan aura miki shi. Wane ne wannan?
Abba, ai wanda nake so ɗanka ne, kuma na yi imani idan har kai mishi magana zai amince da haka. Wallahi ina matuƙar ƙaunar shi, amma kuma shi bai san ina yi ba.
Ke, wace irin magana kike yi? Ɗana wanne daga ciki kuma?
Yaya Abdulmalik.
Abdulmalik. In dai Abdulmalik ne an yi an gama. Zan aurar da ke tare da shi. Ba dai kina son shi ba? Je ki kira mun babar taki.
Gobara daga kogi sai Allah ne za ya katse ta.
Haka ne.
Gayya ta
Da na ɗauke ki kamar wacce ƙwaƙwalwarta ba ta ja. Ashe ƙwaƙwalwarki tana ja fa.
Tugu, tugu, tugu ne tugu. Tugu ne tugu, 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 tugu ne.
Wa ya kike da jakar?
Humaira.
Ita Humaira ce ta ake ki? Amma kin san menene a cikin jakar nan?
Na sani, kuɗi ne. Take in je in saka mata abu.
Humaira? Humaira! Humaira!
Lafiya?
Ke kika ɗauki wannan bayan Allah?
Wallahi ban san ta ba. Ke na san ki?
Haba Humaira, wannan wani irin walakanci ne. Ki aike ni da kuɗi in kai miki abinci ne zaki baki aike ni ba.
Wallahi karya take yi, na rantse ban san ta ba. Wallahi.
Ke, rufe mana baki. Munafukar banza, munafukar wofi. Ashe da ma ɓarauniya ce ke? Maci amana? Wacce bata gaji arziki ba?
Wallahi ban san ta ba. Wallahi tallahi ki ji tsoron Allah. Wallahi daga gari turo ta aka yi ta zo ta ɗauko wannan kuɗi.
To dama tuntuni dama sace-sacen da ake ta mun dama da bakin ki a ciki kenan, ke kike mun sace-sacen kenan. To Allah ya tona miki asiri. Zan ɗauki mummunan mataki a kanki. Ke kuma ɗaya kawar ɓarauniya ba jaka, ba jaka, ba jaka. Fice, fice ci guri. Kawar ɓarauniya.
Amma Humaira, kin ci amana ta. Kin sa an sauya min suna. Daga Husna na koma ɓarauniya. Allah ya isa kanina da ke.
Fita ki bani guri.
Ki ji tsoron Allah. Wallahi ki ji tsoron Allah, ni ban san ta ba.
Ai kawai ta fita ta bar cikin gidan nan, ba wani mataki da za ka ɗauka saboda ba za mu zauna.
Tugu ne tugu, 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 tugu ne tugu. Ya katse ta. Ramuwar gayya ta fita gayya zafi in har ba a barinta. Tugu ba ta da kyau ba mai tugu mai halin nagarta. Tugu, tugu, tugu ne tugu, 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 tugu ne tugu. Wa za ya kashe ta?
Yau halin? Husna, don Allah nan da minti 15 ki zo cikin gidana. Don Allah ya ce miki ai. Ok, to shi kenan sai kin zo. Ina jiran ki.
Tugu, tugu, tugu ne tugu, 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 tugu ne tugu, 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 tugu ne tugu, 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 tugu ne tugu.
Ina so ki shiga cikin ɗakinta, ki sace min jakar kuɗin da yake cikin ɗakinta, kamar yadda na faɗa miki tun farko.
To, ta yaya zan sake jakar? Sannan ta yaya mai gidan zai gani da ita?
A cikin gidan nan za ki kwana, kuma a cikin ɗakina.
Ta yaya hakan za ta kasancewa idan mijinki ya shigo, ya zo ganin lafiyarki da dare, in ya ganni fa, ya kike tunanin zai faru?
Ba ɗabi'a shi bace haka, ba zai zo ba. Mijina yakan tafi sallar asuba masallaci, kuma baya dawowa sai ƙarfe 8:10. Humaira takan shiga toilet yin wanka, aƙalla tana kai minti 10 a ciki. Bayan fitar shi, takan yi sallarta, takan ɗauki minti 30 zuwa 40 tana addu'arta kafin ta shiga wanka. Ke kuma ina so ki shiga ɗakin ƙarfe 8:06. Duk inda minti 4 yake, na san kin duba jaka a cikin ɗakinta. Kuma na san ma jakan ba zai wuce yana cikin wardrobe ɗinta ba. Kin ga kuwa ƙarfe 8:10 daidai za ki fito daga ɗakin. Sai ku haɗu da shi. Sai ki karanta mishi abin da na faɗa miki.
Amma fa kin yi tunani, lalle kin karanci wannan kishiyar taki.
Ina so na nuna mata cewa tugguna ya fi nata.
Idan har abin da kika lissafa min haka ne, to ina mai tabbatar miki ba za ta tsallake wannan tuggun ba.
An faɗa miki cewa ni ɗin ta wasa ce?
Ah, na ga alama ba kya wasa.
Maraba da zuwa. Na san za ki zo. Baki da bakin magana ko? Saboda tuguna ya baki mamaki. To hankali na ba zai taɓa kwanciya ba. Sai ran da na ga na kore ki kin bar cikin gidan nan a ƙarshen watan nan.
Tugu, tugu, tugu ne tugu.
Karan bana maganin zoman bana.
Kai haƙuri. Dan Allah da Annabi ka yafe mu. Wallahi ban san da wannan sharar.
Ke ba na tashi wannan.
Hello?
Hello, Malik ne?
Ni finkiya yake ban amsa ɗaya, rabon mutum na bin shi.
Ku taimaka mana da sadaka don Allah, za mu sai abinci.
Kin dame ni a taimaka da sadaka da sadaka. Ku kaɗai ne ba ku ci abinci ba, ni ba abin da na ci tun safe da na fito, tun da na zo game nake a waya.
Duk macen da ta ce jikinta za ta siyar ta samu kuɗi, to kuwa haka jikin zai ƙare ya batta bata tsinana wa kanta komai ba.
Lallai shedan da jama'arsa sun samu ɗaurin gindi.
Kawai dai ka ce min ka kullo za ka tafi neman matanka, shi yasa za ka fake da ofis saboda an san ofis wuri ne na nema.
Cincirindo bisa taron mutanen banza sun tankaɗe sun fito da iskar mabiya shedan, suna gudanar da karuwancinsu cikin wata sabuwar siga kamar haka mai taken Ƙona Gari 2020.
Wajen nan mun shirya shi ne don a zubar da galan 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 ba adadi. Haka akwai babban mawaƙi da muka gayyato wajen nan da zai kaɗa mana mu sakata wala a wajen nan.
Shaku dance for me ge yan mata, AKA an fara yan mata. An fara ga yan mata an jera, bit ɗin ya ƙare na ƙara. Baitota na najera, mata na rawa kuma mun tara. Abdul Zifa na garin Kedi, da abokai na duka mun gane. Waƙar mun yi daidai ne, gayoyin dai kun gane, taka rawa kuma an fara.
So nake duk wata shedaniya da kika sani a garin nan ya kasance tana tare da ni.
Kin taɓa yin kisa?
Wallahi bai ban taɓa yi ba.
Ba za ki mun magana ba, mutum ne kika kashe?
Mutum ɗaya ne kawai.
Ni ma Allah ya saka mini domin in na shirya ban alheri ke kuma sai ki riƙa zargina.
Usaini Ali Media Production su suka yi zafarinsa da tallafin ɗaukar nauyin shirin Hamza Tijjani Sharfaɗi. Ƙona Gari 2020.
Saboda haka ne yasa nake so a canza sunana Mariya Gama Gari na kuma Ƙona Gari.
Kuna saurara kuwa ko?
Nawa ne farashin naki?
500,000.
500,000 kawai? Ko da dashboard.
Me gaskiya al'amarin wannan kashe-kashe da ake yawan yi?
An daki juji, an kwaciwo aman gwazarma, sun sane waya, sun doke, sun buge, sun yi awon gaba da motar. Suwaye haka?
Allah, menene sunan ki ne?
Gillo.
Gillo, wannan suna ne wannan?
Ga gillo a cikin jaka, bari in ɗauko maka gillo ka gani a jaka.
Ya zamba da ƙarya, ya gudanar da ƙarya cikin fasaha mai aukuwa ta tsatsefe shirin da tacewarsa AU Usman, mashirin shirin shiryawar Mustapha Yalo.
Mu bige mutum ko wani abu, mu ƙwace kuɗinsa, mu ƙara gaba, mu je mu harkar da yake gaban mu ba tare da mun kashe shi ba.
Wannan mai sauƙi ne, sa a ranki kamar an yi an gama.
Sun yamutsa hazan garin, sun tashi hankalin kowa cikin wata sabuwar sigar karuwanci. Su wane ne?
Ta haka ne kawai za mu samu damar biyan bukatu.
Kalle shi shirin sunansa Ƙona Gari 2020.
Oh, daman ke mata aure ce?
Ba da umarnin shirin Usaini Ali Muhammad. Ƙona Gari 2020.
Ƙona gari 20.
Kai ne, kai ne, ka zama mai gida, zo zauna mai gida, ni uwar gida, ka kira ni gwanarka, ‘yar gata matarka, kai na kar ka shakka, ban wasa da irinka.
Ni da ke na fara, babatin na ƙara, ke kadai na tsara, rayuwa mujera. Gama kullin zuciya, linzamin zuciya, gama kullin zuciya, linzamin zuciya, gama kullin zuciya, linzamin zuciya.
Yunwa kuma? Kike cin ɗanyen kaza?
Ɗanyen kaza kuma.
Makullin Zuciya, sabon salon kamce daga kamfanin Sultan Masu Barwada yana nan tafe.
Ba ta gaya baki da lafiya ba. Kwana biyu ina ƙoƙarin in zo in gaishe ki, sai na ji ni ma na kamu.
Alamu kenan na haɗuwan jini. Wannan ya nuna cewa akwai soyayya mai ƙarfi a tsakanin mutum da har in ɗaya ya ciwo sai ɗaya ya yi.
Ƙarya ne, ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, wallahi, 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 wallahi ƙarya ne. Yadda babana yake so, haka za a yi.
Ki sake kula da wannan magana.
Muna bukatu Allah ya toni asirin ki.
Ya isa haka, cin mutuncin yayi yawa.
Kullum tunani yake me zan saka miki da shi na alheri.
Yaban kai jahilci, kuma wanda ya ce shi ne, to ba shi ba ne.
Wallahi, wallahi sai babana ya ji wannan maganar.
Magana ne na ɗaurin auren Zuhuriya wanda zan aura ma Bala ranar Juma'a.
Kina fa kina da Allah, kina da manzo sallallahu alaihi wasallam, sannan kina da ni.
Haba na Allah. Yanzu da man ka san da wannan magana, amma ka kasa ɗaukar ƙoƙarin mataki. Na ce mu gudu.
Wanda wani irin kalamai da ke faɗa maka, ki ƙoƙarin su salwantar da rayuwa ta.
Ya zama dole ya haƙura.
Ala gafarta boka.
Dakata! Mun san abin da ya kawo ka. Kana so a kashe kawu. Kuma kana so a kashe Sani.
Ko kake ko kaɗin kumriye da ki shaƙi kare dake.
Rabon mutum na bin shi a rayuwa. Ina zaton yau na yi babbar ƙawa, bashin wuya.
Nufin kiyaye